Da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana neman Allah subhanahu wataala ya buɗe masa idonsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya alula, ya yi sallah, sannan ya yi addu'a: Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila Allah ko ila rabbi fi qada'i hajati. Ko kaga sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kama kafa neman alfarman manzan Allah, Allah yayi abu wanda yake wannan hadisin ingantacce ne, babu kokonto cikin ingancinsa, kuma shine asalin da malamai suka gina tawassuli gaba ɗaya da shi, watan amfani da albarkan wani bawan Allah, Allah subhanahu wataala ya maka abu. Sannan abin da nake so a fahimta, ina yawan faɗin wannan a cikin da yawa daga karatuttuka, shi tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar misali akwai malamai wanda suka zo suka ce eh to wannan da suka ga hadisin kuma suka ga lallai ya inganta, sai suka ce to za a iya yi a lokacin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba za a yi bayan rayuwar manzan Allah ba. Wannan maganan hadari ne, wannan maganan ma'anan shi kafirci ne. Eh, ma'anansa kafirci ne.
Wai an yi wai haka zamanin Sayyidina Umar aka yi.
Ina zuwa, zan zo da maganan zamanin Sayyidina Umar na istisqa'i. Ma'anansa kafirci ne. Me yasa ma'anansa ya zama kafirci? Kamar mutum ne ya ce wai da ɗayan abu biyu bai da ma'ana na uku, dole sai ɗayan biyun da zan faɗa. Ko dai yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake yi ba Allah ba da lokacin da makaho yayi tawassuli, shi yasa yanzu manzan Allah ya rasu ya daina yi. Ko yana nufin a'a, Allah yake yi dan manzan Allah amma yana masa ganin ido ne, eye service. Dan haka yanzu manzan Allah, wal iyadu billah, wal iyadu billah, wal iyadu billah, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Amma yanzu ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka Allah ya daina yi dan manzan Allah. Idan kana da ma'ana na uku na ta'alim din bari bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina son ka bani ma'ana na uku din. Mutum yana Makka, yana Madina, yana sallah, yana cewa Allah ka yi min don manzan Allah. Sai ka ce ai ana yi ne da manzan Allah kira, amma da ya rasu ba za a yi ba. To idan ba ɗayan biyun nan ba, kana da wata ma'ana, wani ma'ana kuma na uku ba wannan ba, to ina so ka bani misalin shi. Dole ɗayan biyu, ko dai ana nufin a ce manzan Allah yake yi da ya rasu ya daina, ko Allah yake yi amma dan ganin manzan Allah na rai da manzan Allah ya rasu ya daina. To bari in ga maka hadisin Abbas me ya faru na istisqa'i. Sayyidina Umar zuwa ya ce Allahumma kunna nastasqi bi nabiyyika fatusqina, Allahumma al'ana nastasqi aw kama qala bi ammi nabiyyika, ko asqina bi ammi nabiyyika. Menene istisqa'i shi? Istisqa'i shine neman a shayar da mu ruwa. Da in za su yi istisqa'i sai su ce Allah mun san makamin mu bai kai ba, amma ga manzan ka nan cikin mu, Allah idan mu baka ba da ruwa dan mu ba, ka bayar dan manzan ka ya sha mu sami albarkansa, sai Allah ya bayar. Sayyidina Umar sai yana so ya ƙara mana wani ma'ana cewa ashe ba wai ma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya jibinci manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, to yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Ba za mu ce Allah ba mu ruwa ka ba manzanka mu samu ba, ko ba mu dan manzanka da ke cikin mu mu sami ruwa ba. To dan annin manzanka in mu zaka bar mu ya Allah mu mutu da kishi ba ruwa, to Allah ga annin manzanka nan cikin mu, ba mu ruwa dan shi. Ina fatan an fahimta.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wa ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da abin da ya shafi tawassuli da shi wannan malami yake magana a kai, wanda ya saki wata fatawa zan ce a matsayinsa na wanda ya kamata a ce ya san ƙa'idoji na takfiri game da abin da ya shafi masail irin wayannan. So akwai abin da ya kamata a ce mutane suna lura da shi, duk da akwai abubuwa da na faffaɗa a baya game da raddodi da na mashi a baya game da abin da ya shafi ƙadiyoyi na aƙida. So ina ji wannan karan zai ɗan canza salo bisa yanayin lura da shi ɗin ma ya ko dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da soyayyar da yake ma Annabi, ya ci mu ɗan ɗaga masa ƙafa ta wasu ɓangare, but ba zai hana idan ya bijiro da wasu abubuwa na aƙida ba mu bijiro musu da abubuwan da yake wato ainihin kuskuren fahimtansu ko kuma ya fahimta, Yana nema ya kauce saboda ya saba ma Ahlus sunna. So abin da ya shafi tawassuli, kadiya ce wacce malamai suka tattauna ta akai, amma duk abin da zaka tattauna ya zama na cewa zaka kawo dalili, kamar yadda Larabawa suke cewa, malamai suna cewa alhaqqu ma qama alaihi dalilu wa laysa alhaq fima amalahu an-nas ko fima amala an-nas. Ba gaskiya ba ne, wato ita gaskiya ita ce abin da aka ce ga dalili akai. Ba wai gaskiya ba ne a ce wane ya aikata ko wane ya yi, dole ya zama akwai dalili. So wannan magana ta abin da ya shafi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma inkarin tawassuli ga Annabi, illa iyaka kuskure ne da ya kamata a fahimta. Sai dai akwai tambayar da ya guda ɗaya da yake cewa in akwai na uku game da abin da ya shafi tawassuli da Annabi, to ma ana yin, Allah yana yin, ana yin tawassuli da Annabi yana raye, ana yi dan annabin, to me dalilin da zai sa bayan Annabi ya rasu a ce ba za a yi ba kenan? Me dalili? Wannan ita ce dalilin da yake nema. To ya kamata a ce ya gane cewa dalili game da wannan issue din dalili ne wanda yake wadih a fili da ya kamata ya picking da kansa. But abin da nake so jama'a su fahimta, abin da yasa na ɗauko wannan kadiya, saboda na ga da yawa mutane sun jahilci kadiyar, amma ba kadiya ba ne mai sarƙaƙi yanda ya kamata a da dinga jan daga ko na makamancin wannan. Yanzu abin sannan idan muka duba, ana yin tawassuli da ayyuka kyawawa, kamar yadda mutanen kogo suka yi tawassuli da ayyuka kyawawa. Ɗayansu ko su uku sun shiga kogo. Wannan hadisin shahararre ne, shi ya san hadisin nan, mutane sun sani. Ya kamata da yin jawabi zai da gaskiya da ya gane cewa ba da Annabi kaɗai ake tawassuli ba. Ana yin tawassuli da ayyuka kyawawa kamar yadda mutanen kogo suka yi tawassuli da ayyuka kyawawa. Ɗaya yayi tawassuli da amana, ɗaya yayi tawassuli da kamewa daga saɓa ma Allah, ɗaya yayi tawassuli da biyayyen iyaye, kuma Allah ya karɓa. So shi tawassuli shi kaman wasiɗa ce wanda za ta kai ka zuwa ga Allah cikin sauri. To sai ake yin tawassuli da sunayen Allah da kuma wa ayyuka kyawawa, sannan ana iya yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a inda aka samu matsalan ci gaba da yin tawassuli da Annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ya yi wafati. To in nan ne inda shi ya kasa ganewa, ya kawo hadisin makawo wannan, ban da kes da wannan hadisin. Inda nake da kes da ya kamata a ce ya fassara hadisin daidai, ko kuma a'a ya ba mu hadisin ma'anarsa yadda ya dace, shine hadisin Umar kan cewa an zo ana yin tawassul, yana suna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna istisqai da kuma amminsa Abbas. To sai abin da ya kamata ya gane, sai zo juya abin, sai aka ce sahabbai a yadda din da malamai za ga sun kawo jawaba, a koma a duba littafai. Ibn Taymiyyah kawo shi a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim, yana nan a ciki. Akwai littafi Al-Muhdathat, Al-Bid'ah wal Muhdathat wa ma la asala lahu. Malamai sun kawo jawabi game da wannan cewa suna yi istisqa, suna tawassuli da Annabi, sai suka daina yi da manzala, sai suka bari bayan manzala ya rasu, sai suka koma suna yi da Abbas. A ji a sake dubawa, akwai maganar nan ko babu? Idan babu, to sai a duba ya aka yi wannan magana cewa ya aka yi suka bari. Shin a bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ci gaba da yi ko ba ci gaba da yi ba? Idan sun ci gaba da yi, to ina dalili? Idan ba su ci gaba da yi ba, me yana su ci gaba da yi? To wannan shine bashin da muke bin prof. A yi haƙuri, abu na daɗe ban bi ta kan irin wannan kadiya ba. Abin da yasa na gan shi mutane suna ta sharing, ana so a wawantar da hankulan mutane. But sorry to say that, akan abin da ya shafi tawassuli, idan har shine tambayar da ya kamata ya ba ma, akwai wanda zai iya ba da amsa game da wannan kadiya ya ba da. Shin sun ci gaba da yi bayan rasuwar manzala? Eh, to ina dalili? A'a, ba su ci gaba ba, sun bari, me yasa suka bari? Dole ana buƙatar dalili kan wannan. Shine abin da muke bincike akai, shine kadiya da muke bincike akai. Sannan tambayar su nake cewa, to me yasa za a ce ba za a yi tawassuli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya rasu ba? A'a, ba mu ce ba za a yi tawassuli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana iya yin tawassuli da soyayyar manzo Allah saboda san manzon Allah ibada ne. To kaman kuma an ce dama ana yin tawassuli da kyawawan ayyuka. Aya ta zo, Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce fattabi'uni yuhibbukumullah.
In kuna son Allah da gaske, ku bi manzo Allah. Son annabi yana daga cikin ibada. To da haka idan an yi tawassuli da soyayyar manzo Allah, ya Allah, ina neman abu dan soyayyar ka da kake yin manzo Allah, ko kuma dan soyayyar da muke manzanka, ya Allah ka ba mu abu kaza. Allah, wannan abin babu wanda yake inkarin gaskiyansa ko kuma babu wanda yake inkarin ingancinsa. So amma abin da ya shafi tawassuli da shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to nan ne inda matsala take. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kuma kana buƙatan hujja. To da na ga dama sai in ce sai ka ba da amsar wannan tambayar sai in baka tawa, amma ga ta free of charge, an baka kyauta. Me yasa ba za a yi da tawassuli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah yana yin da ana yi dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, tunda Annabi yayi wafati, kuma mun riga mun sani abin da ya shafi amfani da wanda suka mutu suka wafati baya cikin shari'a sallallahu alaihi wasallam. Saboda hatta akan abin da ya shafi shafa'a, istighatha da isti'ana, wato neman taimako da neman ɗauki kenan ko, malamai sun ce baya halasta istighatha ta wani ba Allah ba, amma yana iya halatta ta wani wuri a istighatha idan ya cika sharka uku ga wanda ba Allah ba. Malamai suka ce na farko an yakuna hayyan, na biyu an yakuna hadiran, na uku an yakuna qadiran. Hayyan, hadiran, qadiran. Idan za a istigasa da mutum dole sai yana raye. Wani kamun doki yana raye. Da biyu yana nan a wajen da kai ya kama doki, ma'ana yana iya zuwa wajen. Na uku yana da ikon da zai iya kawo maka da wannan musiba. Wannan ya halatta. Haka nan ma isti'ana yana nan hayyan, kadiran, hadiran. To idan muka duba wannan, shin ni tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, to shine malamai suka ce zai zama kaman wasiɗa ce, kaman tunda shi ya ce abin ma yana iya zama ridda. To dama an ce ita gaskiya dalili ake buƙata, sai kawo dalilin da yake tabbatar da cewa idan mutum ya yi inkarin tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa ridda ce. Aya zaka kawo hadisi, saboda ba a yi takfiri haka kawai da molanka ka ɗebo ka zuba mutum kawai daga aljihunka ka ce ga naka. A'a, dole sai kana da dalili. Alhaqqu ma qama alaihi dalil. Sai kana da dalili wanda zai tabbatar da abin da kai kake so ka tabbatar ma jama'a. Ba wai jawabi za ka yi ba, saboda ai kai din da kake jawabin baka kai ka zama hujja ba. Haka ne, ni ma ban kai in zama hujja ba. Abin da zai iya zama mana hujja mun yadda cewa kitabu wa sunna, sannan a samu ijma'i. Wannan zai iya zama hujja, kitab sunna, sannan a samu ijma'i. Amma kai din jawabin ka ba zai zama hujja ba, sai sa muke inkari wannan din. Wancan ka gare bashin da muke ji mu sake maimaita, shin ya aka yi sahabbai suka bari sun ci gaba da yi? Eh, sun ci gaba yi, to ka dalili. A'a, ba su ci gaba da yi ba, to ya aka yi suka daina? Amsa muke buƙata. Ni kuma na baka amsan cewa abin da yasa ba za yi da manzo tawassuli manzo sallallahu alaihi wasallam babu dalili. Wancan in ka amsan in ka ba da ita, to shine kuma amsar ka. Haka abin da za mu faɗa kenan. Wancan amsar in ka ba da ita, eh sun ci gaba da yi, dalili. To in ya tabbata dalilin ka, to sai mu ce to ga hujjan, ita ce amsar ta. In ba su ci gaba da yi ba, har yanzu dai wannan tambayar ita ce amsar ka cikin wannan wato ainihin ƙalubale da ka jeho. Wannan ita ce kawai, ba dogon jawabi za a yi ba. A taƙaice wannan shine kawai jawabin da abin da za a yi zamanto a riƙa kawo dalili wadi min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai mu karɓa. Allah ya shirye da mu, Allah ya kiyaye, tsare mai imanin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma dai akwai aya guda ɗaya malamai suke kafa hujja ne cewa ya abuduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa la yaquluna haula yashfa'una inda Allahi qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamun. Kun ga shi ku da ayar baucin ku ya kawo wasu tawassuli da yayi da Shehu Ibrahim Inyass da sauransu. Duk wayannan bid'o'i ne wanda ba su da asali. Shine kamar yadda abin yake, wanda yake da dalili yana iya kawo, ba wata hayaniya.